الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقطاب فريد الدهر الإطلاقي حاتم الحاتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم إنياس. رضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الدكتور شيخ محمد الحارث، أطال الله بقاءه فينا نفعا للعباد والبلاد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والبركة والمعرفة واليقين والتسديد والرشد والهداية بجاه مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. أئمة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Na ƙara gode wa Allah wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a cikin wannan majalisi mai albarka. Muna fatan yadda muka zauna a nan lafiya, Allah ya tashe mu lafiya. A takaitaccen gabatarwa shine za mu yi karatu ne akan wasu a ce kamar katobara ko kuma wasu kurakurai ko wasu kalmomi da ba su dace ba ga Ibn Taymiyyah, wa'inda ya yi wa janibi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi ga janibi na dukkan annabawa, ya yi ga janibi har da kusan shi kowa bai bari ba. Asalin su Asadul Izala ya samo tushe ne daga asali, duk abin da suke yi suna yin shi ne da asali. Amma dai za mu shiga cikin karatu ba tare da mun ɓata lokaci ba, domin duk abubuwan da muke da shi na hujja da kuma muna neman Asadus Sunnah da ya bamu amsoshi game da wa'innan tambayoyi da za mu yi mishi. Shin yana da yadda zai yi difa'in wa'innan maganan da yake faɗa? Yana yawan kawo karatun shehannanmu Shehu Ibrahim tun daga sama, shehannanmu waliyai auliya'u ya ta ɓatanci gare su. Ba wai su ma ba su da shi ba a gidansu, suna nan da da yawa tulu na shirme da abubuwan da bai dace ba da suka yi wa addinin musulunci. Amma kuma taɓawan da ko da yaushe suke yi, su ma ya kamata a taɓa su su ji yaya abun yake, su ma su je su sano asalin gidansu yaya yake, su gano menene abin da suke yi, shin su ma suna yi ko ba sa yi. Duk dai za mu ji a alal aƙalla. Zan fara da wannan kalma, wata kalma ce wacce Ibn Taymiyyah yake magana a kanta, wanda ya faɗa ma'luman jiddan, an santa sosai, malamai sun sani, malaman su sun sani. Yana cewa alhawadisu la awwala laha, dukkan wani fararre ba shi da farko, dukkan wani abu da yake a duniya, dukkan wani halitta shi ma ba shi da farko. Wannan kafirci ne, wannan bi ayyi ma'anan kafirci ne. Ka ce Allah shi kaɗai ne wanda yake da wannan kalmar la awwala lahu subhanahu wataala. To amma ya ce alhawadis kulla, yani dukkan wani abu da yake a duniya ba shi da farko, ba abin da zaka ce gashi. Ba san mun san shi Allahu shine al-awwalu, shine na farko, kuma al-akhiru. Duk dai siffofi ya zo mana, mu duba ƙawa'idi. Malamin ƙawa'idi ya ba mu siffofin da na Ubangiji ne shi kaɗai, wanda baya musaltuwa da wani. Akwai kuma wa'inda za a iya ɗauka akan ba Allah yakan ba wa bayan shi sukan siffantu, amma na Allah ba irin na kowa ba. Amma dai wannan kalmar, ko 'yan haƙiƙan da yake magana a ɗariƙan, ko su ɗan anti, ba na jin sun faɗi wani kalma makamancin haka. Duk abin da za su faɗa adna yake akan wannan kalmar da ya faɗa. Amma a je a yi bincike a kan shi bidikka sosai a san wannan kalmar me yake nufi. Yana nufin komai ma shi ya yi kan shi tun farko, komai da komai a duniya ba wani abu da za ka ce ga farkon lokacin da aka same shi. Komai da kowa Saɓanin Allah shi kaɗai ne ke da wannan siffar, amma yanzu ya ba wa kowa
Kuma Allah ya ce walaqad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyamin, ya kora wannan aya kenan.
fi sittati ayyamin. Amma duk ya kora wannan aya, walaqad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala arsh. Kaga duk ya kore, ya ce komai da kowa cewa shi ma fararre ne. To wannan magana ce wacce tana da matuƙar nauyi. To amma dai wannan mun bashi ya je ya sano mana ko kuma ya difa'i akan haka. Ga wasu hujjoji wanda ya zo a cikin littafin Ibn Taymiyyah wanda yake faɗa, ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, gashi nan. Ya duba sifili na 10, page na 309, ga Majmu'ul Fatawa ga baki ɗaya mujalladan shi. Zai iya dubawa a wannan abin da yake faɗa, yake cewa bi haza ya zaharul jawabu shubhati min qawli inna Allaha la yab'asu nabiyyan illa man kana ma'suman qabla an-nubuwwati kama yaqulu dhalika ta'ifatun min ar-rafida. Mu duba wannan kala, wai yana magana dukkan annabawa ba wani annabin da Allah yake aiko shi. Ya kore wannan kalmar da Allah ya yi magana ya ce dukkan annabawa ma'asumai ne. Mu mun yarda, mun tabbatar da cewa ba wani annabi wanda yake ba ma'asumi ba, dukkan annabawa ma'asumai ne. Idan aka ce ma'asum shine wanda ba zai yi zunubi ba. Duk annabi, ba annabin da Allah ya turo shi wanda ya yi zunubi ko kuma zai yi zunubi. To ya kore wannan kalmar, ya ce dukkan annabawa bai yadda cewa su masumai ne ba sa yin zunubi ba, har sai an ba su annabta, a lokacin ne suke fara suke kamewa daga aikata zunubi. Wannan yana yin raddi ne wa rawafidawa wa gairihim. Wa zalika qala innahu la yab'asa nabiyyan illa man kana mu'minan qabla an-nubuwati. Haka Allah baya aiko annabi sai ya kasance mu'mini tun kafin annabta. Ya kore shi ma wannan kalmar, bai yadda da hakan ba. Shi nufin shi shine annabawa kafin Allah ya ba su annabta za su iya zuwa su yi shaye-shaye su fito suna a bige, za su iya yin caca, za su iya yin zina, za su iya yin dukkan wani sabo wanda Allah ya hana, dukka za su iya yi. Sai Allah ya ba su annabta. Bai yarda da cewa Allah ya ce su ma'asumai ne ba za su yi wani sabo ba. Duk abin da suka yi a duniya da'a ne wanda Ubangiji ya ba su, ya umarce su yi. Wannan kalmar ma qat'an shirka ne. Wannan kalma ka kore abin da Allah ya ce, ya ƙaryata Alƙur'ani fa, ya ƙaryata Ubangiji.
Ƙaryata Qur'ani. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
Ya rabbal alamina, Allah ya kiyaye. Ya ce wa ƙala aidan fil Majma'ul Fatawa, a nan ma ya sake faɗa kuma a mujalladi na 8 safa na 282. Wa lihaza yaglidu kasiran minan nas fi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith sahih allazi rawahu Maisara qala qultu ya rasulullah mata kunta nabiyan. Maisara ya kora hadisin nan da Maisara ya tambayi manzo Allah ya ce ya rasulullah tun yaushe ka kasance annabi, tun yaushe ka kasance kai annabi ne? Wa fi riwayatin mata kutibat nabiyan, tun yaushe aka rubuta kai nabi ne? Manzo Allah annabi ne. Manzo Allah ya ce qala wa adamu baina ruhi wal jasad wal jasdi, tun Annabi Adamu yana tsakanin ruhi da jiki, tun kafin a halicci Annabi Adamu annabi ya san cewa shi nabi ne. Maisara ya tambayi manzo Allah, manzo Allah ya faɗi haka. Fa yazunnuna anna zatahu wa nubuwatahu wajadat hina izin wa hadha al-jahl, wa yake tunanin a wannan lokacin nubuwar annabi da dukkan sanin shi ya samu ne bayan ya samu annabta. Yace wannan kungurmin jahilci ne, wai a ce annabi ya san shi annabi ne tun kafin Allah ya aiko Annabi Adamu ya halicce shi ma babu shi, ya san shi annabi ne. Ya kore wannan kalma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaryata ta. Wannan ma aidan wani ƙatotan gundume man barna ne da ya faɗa a nan guraren. Wannan ya isa ya halakar da mutane batta, ya halakar da su ko ta yaya. Wannan amma shine shugabansu, kuma suke kullum suna furta wasu kalamai a kanmu. Kuma ya ci gaba yana faɗa yana cewa fa inna Allaha innama naba'u ala ra'sil arba'ina min umrihi wa qala lahu. Lokacin da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shekara 40 ne. Duk wannan lokacin da manzo Allah ya tabbatar mishi da cewa shi annabi ne tun kafin a halicci Annabi Adamu, ya kore duk wannan kalmar, ya ce manzo Allah ya samu annabta ne a lokacin shekara da yake shekara 40. A lokacin ne dukkan wani abu da aka ce ya bari ko ya yi, amma a baya duk wa'innan bai yadda ba, duk ya kore, annabi bai san wannan ba. Ko da abin da manzo Allah ya faɗa ma, Kafirci ne. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kama ce tifafin shi yayi datti, ka kafirta, ka bar musulunci, ballantana kuma ya faɗi magana. Amma dai ba damuwa, wannan asali ne, asalinsu ne tun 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 azal. Saboda ya zo a hadisi, jikoki ne na wannan wanda ya karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce i'dil ya rasulullah. Mu duba kuma sannan ya ce bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qabli la min alghafilin. Wai lokacin da Allah ya yi ma manzo Allah wahayi da alqur'ani, a da ya kasance a cikin gafilai rafkanannu. A da kafin aiko musulunci manzo Allah yana hakan, to amma kuma shi ya kafa hujja da wannan kalmar da ya faɗa, ba wai yana magana akan yayi magana ba ne lafiya, a'a, yana shi ma wani dassi ne, magana ne da yake yi batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce wa wajadaka dallan fahada, mun same ka batacce ne sannan muka shirya da kai. Wannan sauran ulama'u ba haka suka fassara wannan ba, haka suka yi bayani akan waje dallan fada. Amma shi a cikin littafin shi duka Majma'ul Fatawa duk yayi magana akan yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a da fanko ne, bai san komi ba, ko kuma yana aikata wasu sabo, sannan Allah ya zo ya shirye shi ya dawo kan hanya. Wa iyazu billahi, ha rabbi ya rabbi. Kuma ya ci gaba ya ce wa fi sahihi annal malak qala lahu hina ja'ahu iqra. Wai lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya ce ya rasulullahi karatu, sai manzo Allah ya ce fa qala lastu biqari'in, ana lastu biqari'in, ai ni ba mai karatu ba ne ba. Wai nan ma maganar da yake manzo Allah a lokacin ya kasance fanko ne kamar haka, wa iyazu billahi. Manzo Allah ya kasance a lokacin ba shi da komai, bai san komai ba kafin Allah ya sanar da shi. Wannan kalmar duk sauran ulama'u idan a duba za a ga ladabin yadda suke furta wannan kalmar, ladabin yadda za su karanta karatu. To amma shi duk ya fito ne garangatsan ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa bai sani ba, kuma ya jefe shi da wasu kalmomi marasa daɗi. To wannan alama ce da ya tabbatar da cewa wannan duk kafirci ne, ya ƙaryata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ƙaryata abin da Alƙur'ani ya faɗa, kuma ya ɓata dukkan annabawa ya ce su ba masumai ba ne, sai wannan shirka ne sosai sosai. To amma wannan za mu je wasu katobaran na gaba. Nan ma yake faɗa, ƙala Ibn Taymiyya fil Majmu'ul Fatawa a sifili na 8 safa na 309 ya ce wal anbiya salawatu alaihi salatu wassalam kanu la yu'akkiruna at-taubata bal yusari'unaha ilaiha wa yusabiquna ilaiha, la yu'akkiruna wa la yasruna ala dhanbi bal hum ma'sumuna min dhalika. Man akhara wa man akara dhalika zamanan qalilan kafara Allahu dhalika bima yabtalihi bihi kama fa'ala bizannuni alayhi salatu wasalam. Wannan ma yana magana akan cewa dukkan, yana ƙara tabbatar da wannan karatun farkon da na faɗa na ƙaryata dukkan annabawa ba ma'asumai ba ne ba. Ya ƙara tabbatar da cewa dukkan annabawa ba ma'asumai ba ne ba, za su iya yin zunubi kuma suna ma yin zunubi. Ya faɗa a cikin Majma'ul Fatawa aidan, wa fi sahihi annan nabiyya kana yaqumu hatta tara wannan je gaba. Wannan yana shaida, yana nuna tabbatar da cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin zunubi. Yake cewa qala Ibn Taymiyya fil Minhajis Sunna a sifili na 2 safa na 432 yake cewa walihadha qala ba'duhum kana Dauda sallallahu alaihi wasallam ba'da tawbati khairan minhu wa qala qabla al-khati'ata wa qala ba'duhum law lam takun at-tawbata ahabbu al-ashya'i ilayhi lamabtala bizambi akramal khalqi alayhi wa iyazu billahi. Da a ce ba Allah ba dan Allah yana nufin da a zo a gafarta mishi ba ne ba, a zo a nemi gafara a gare shi ba, da bai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi zunubi ba. Ba dan Allah yana so a zo a nemi tuba a gare shi ba, da bai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi zunubi ba. Wani zunubi manzo Allah yayi? Gashi nan ya faɗa a cikin Majma'ul Fatawa, kuma sannan har ila yau ya ƙara faɗa a cikin Minhajus Sunna sifili na 2 safa na 210 ya ce wa fil asar al-akhir law lam takuna tawbata ahabbul ashiya ilaihi lamabtala bizambi akramal khalqi alayhi. Ya ƙara maimaita wannan maganar, ba dan Allah yana nufin Manzo Allah sallallahu, ba dan Allah yana nufin a zo a nemi tuba a gare shi ba, da bai jarabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yi mishi zunubi ba. Ba mu san me zunubin na manzo Allah ba. Wa qala fil fatawa al-kubra, sifili na biyu, safa 337, nan ma ya sake maimaita wannan kalmar kamar yadda ya faɗa. Sannan wa tabi'ahu Ibn al-Qayyim fi Shifa'il Ilal, shi alil fi Shifa'il Alil, a mujalladi na 1, mataimakin shi ko in ce almajirin shi Ibn al-Qayyim ya faɗa shi ma a cikin Shifa'il Alil a mujalladi na 1, safa na 223, shi ma ya maimaita wannan maganar da malamin shi ya faɗa Ibn Taymiyya, cewa law lam takun tawbata ahabbul ashiya'a ilayhi lamabtala bizambi akramul khalqi ilai. Da ba Allah yana nufin, da ba dan Allah yana nufin bawa ya je nemi tuba a gare shi ba, da bai jarabci manzo Allah da yi mishi zunubi ba. Wa qala fil Mudariji Salikina, Madariji Salikin, anan ma ya ƙara faɗa, sifili na 1, safa na 287, shi Ibn al-Qayyim shi ma ya maimaita wannan hadisin. Wa qala fi tariqatil hijrataini, mujalladi na 1, safa na 358 da bakwai, shi ma ya sake maimaita wannan. Duk wannan fa suna tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya ce wa annabawa dukan su baki ɗaya ba masumai bane ba, ya sako har kan manzo Allah. Shin anya wannan ganin martaba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a jefe shi da irin wannan kalmar? Ai shi Allah ya halicci annabawa ga baki ɗaya, Allah yana halittan su a kadamin ba sa yi mishi sabo ne. Kamar muƙaddara ina mala'iku, su Allah ya halicci mala'iku ba zunubi a tattare da mala'iku. Mala'iku abin da suka sani yi bari, iya aikin da Ubangiji ya sa su, ba sa taɓa tsallakawa su yi wani aikin da ba Allah ya sa su ba. Saɓanin kuma bil adam, su ‘yan adam sukan iya yin saɓo, suna yin saɓo. Shi yasa Allah ma ya ce laulam taznibu, da a ce ba kwa yin zunubi to da Allah ya tafiyar da ku. Wa ja'a bi qaumin yaznibuna wa yastaghfiruna fa yaghfirullahu lahu. Da ba dan haka ba Allah zai iya kawo wasu su riƙa yin zunubi. To amma banda annabawa, Allah ya faɗa ya ce su ma'asumai ne, su ba sa yin zunubi. Duk abin da kaga wani annabi ya aikata to Allah ya rubuta shi maktuban, hakan zai faru da shi, hakan zai yi. Ai akwai jayayya da annabi Adam da annabi Musa wanda suka yi. Annabi Adam yake faɗa mishi, kana so in canja abin da tuntuni Allah ya riga ya rubuta ya kaddara zai faru da ni? Duk gashi nan waƙi'at sun faru da yawa, na ga a karatunmu na baya duk an yi bayani irin wayannan. To annabawa Allah ya faɗa ba sa yi, amma ya ce suna yi, kuma ya sako ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana yin zunubi, saboda akwai ba dan zunubin shi ba ma, ba dan kar a tuban mishi ba, duk gashi nan ya faɗa. Wannan kalma ce wacce tana da jiddan aiba. To ya kamata ba zan tsawaita ba dai, zan tsaya a nan saboda ga sauran malam da malam su ma suna da abubuwan da za su faɗa, insha Allah za mu ji daga bakin su. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الفاتح الكاتب ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدرنا بهذا المحضر والتعرفي بنظر تأتي لنا بالسفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muji, Allah ya saka da khairi da wannan tono asiri da kai na wannan bayan Allah da suke rufewa, suke tattaunawa, kuma suke ƙoƙarin zuwa su tono abin da ba ruwansu, ko kuma su bar gidansu su je suna nemo abin da ba ruwansu akai. Yanzu dai idan muka duba a cikin wannan magana da malam ya yi, wasu manya-manyan zunubai ne na wasu shirkoki da suka yi, amma ba su taɓa zuwa sun duba sun ce a ga malaminmu ya yi laifi amma za mu ga abin da yake nufi ba, ba ma su taɓa yin karatu a kai ba. Amma su ne nan suke zuwa suke ƙoƙarin binciko laifin da ba ma laifi ba ne, binciko abin da ba shi ba ne akan wasu malamai. Dama an ce ɗan kuka shi ke jawo uwar shi jifa. To kai asali sunna kai nan ka jawo shugaban malamin ku gaba ɗaya Ibn Taymiyyah.
Dan kuka kiya.
Dan kuka mai jawo uwar jifa. In ba tsinanci ba da tsiya. Eh, wannan ga wannan Allah. In ba tsiya ba, kai ka san idan dai kai malami ne nan, ka ce ka kai malami ne, ka karanta littattafan nan, ka san abin da ya karanta. Amma kai ne kake ƙoƙarin zuwa ka ɗauko littattafan Shehu Ibrahim Inyass, Wanda ba a taɓa kam ba a taɓa ko da yaushe aikin Shehu Ibrahim ya sanya nan mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗauka kalmar Allah. Amma kai ne kake zuwa kake ɗauko littattafan Shehu Ibrahim ya kake cewa ga abin da ya faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka manta da abin da ya karanta ko kuma ba karanta ba ne? Eh.
Manta Ibn Taymiyyah a gidan yari ya mutu.
To ka manta Ibn Taymiyyah a tsaye ya mutu.
Ɗaure.
Duka wannan duka ba okay, shi laifi naku ba laifi ba ne kenan, na wasu ne laifi ko? To Allah ya sa mun binkito yanzu kuma za mu fara zuwa kanku in Allah ya yarda.
Mun biyo ta kansu.
Mun biyo ta kansu yanzu. Ba ka ce ka biyo ta kan ba. To wannan kaɗan daga cikin taɓargazozin Ibn Taymiyyah kenan da ya addini. Ka zo mu duk abin da ka ce shehin mu yayi, mun zo mun yi difa'i, mun warware.
In ya
Amma yanzu kai in ka haifu wayannan abubuwan ka zo Mun kalubalance ka, ka zo ka warware mana su.
Mun ƙalubale.
Yanzu abin da zo da shi shine nan a cikin haƙƙin Sayyidina Fadima, Sayyidina Fadima radiyallahu ta'ala anha, da kuma haƙƙin Sayyidina Abubakar da kake cewa wai kake siffanta Ibn Taymiyyah yake siffantawa da cewa imanin Sayyidina Fadima yana da rauni. Wai dalili shine ta yi baƙin ciki da damuwa, ta nuna baƙin ciki da damuwa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fati.
So yake ta dariya ko?
Ban mahaukaci mana. Ibn Taymiyyah wallahi ka
A biya masa karatun, a biya asali da izala karatun dan ya isa ya zo ya difa'i shi.
Abinda wa qad sare hali Ibn Taymiyyah bil atiya, duka wannan abin da zan kawo abin da Ibn Taymiyyah yake nufi kenan. Anna Abubakar ya hasilu lahu al-hazn ala wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nau'id dafi, cewa shi fa bakin cikin da wannan bakin cikin da suna Abubakar yayi lokacin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan bakin cikin da yayi ai wai raunin imani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, mutum ya sayyidina Abubakar wai nuna damuwar da yayi, wai wannan rauni ne nan na imanin sayyidina Abubakar. Ka duba wannan, ka duba da bacin karatu ba ne wallahi ba zan iya karanta wannan abin ba, kawai dan ya zama dole ne. Amma akwai ranar tashar kiyama za mu ga inda za a zo a ɗaɗɗaro Ibn Taymiyyah a taho da shi, ku shugaban naku gaba ɗaya akan wannan magana wallahi tallahi ba zai sha ba. Anna adam al-hazni, anna adam al-huzni ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'amurin bihi, yana umarni da cewa kar a yi bakin ciki ba da fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a yi bakin ciki da fatin manzon Allah kai da kalkin lahi ya zo duniya yi wa fati, amma wai idan mutum ya yi bakin ciki da wannan abin, cewa wannan mutumin yana da raunin imani. To ba zan je kan ga abin da ya faɗa da lafazin shi a cikin Minhajus Sunna, wannan Ibn Taymiyyah na uku. Wa huzn ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadullu ala kamalil gina kamanta bakin cikin sayyidina Abubakar da ya huznihi ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadullu ala kamalil mawalatihi wa mahabbatihi wa nasihi lahu wa itirasihi alaihi wa ala zambihi wa dafu al'aza anhu, wa hadha min azam al-imani. Ka duba wani kadda yan zage shi ne ko kuma zage shi ma,
Wani akaran faɗa.
wai yana nuna cewa wai sayyidina Abubakar ya yi duka wannan damuwar da yake yi, duka damuwar nan da yake nunawa, wai yana nuna damuwa ne nan saboda irin abin da yake tsakaninsu da manzon Allah, na soyayya da yake wa manzon Allah, da kuma nasihar da annabi ke mishi, da kuma tunkuɗe mai cuta da yake yi. Wai shine nan duk damuwar da yake nunawa kenan, wai ba dan soyayyar manzon Allah da kuma abin nan ba. Wallahi ka ji tsoron ai ko da ya riga ma ya mutu, wannan za a ce wani wasiya za mu yi tsoron wannan abin da za mu cewa mabiyan Ibn Taymiyyah da kuma suka yarda da wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibnuhu Ibrahim ya wafati, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin kabarin, zai sa Ibrahim al-Mu'azzam a cikin kabarin manzon Allah, a cikin kabarin shi aka ga hawaye ya dago da idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dan Umar ibn Khattab ke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma haza rasulullahi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yurham la yurham, duk wanda baya tausayi Allah ba zai wannan rahama ne, jin tausayi ne, ba wai da afil imani ba ne. To Idan haka ne, lalle suna jinginawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ma yana da raunin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da raunin imani ne, tunda har wannan abin ya faru da shi. A'udhu billahi, a'udhu billahi min hadha kalam, a'udhu billahi. Wannan qul li atba'i Ibn Taymiyyah aidan akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ifan aw asabahu da'afu inda ma hazana ala istishda'i ibn Zaid bin Harisata wa Ja'far bin Abi Talib wa Abdullahi bin Rawaha. Lokacin da aka je wani yaƙi, sai aka kashe manya-manyan sahabbai suka shahada. A cikinsu akwai Zaid bin Harisata wa Ja'far bin Abi Talib kan Sayyidina Ali wa Abdullahi bin Rawaha. Da lamma da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'arrifu fihi al-huzn. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ana kowa ya gan shi, ya ga kowa ya kalli fuskar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa. Amma wannan yana nuni ne cewa manzo sallallahu alaihi wasallam raunin imani ne da suke kamanta waccan maganar ta sayyidina Fatima da sayyidina Abubakar cewa sun yi bakin ciki da Rasul manzo sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi. Za mu je nukta ta gaba inna Ibn Taymiyyah yake kusance yana zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan yana zagin Sayyidina Ali. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam yayi bayani karara akan cewa duk abu duk wanda ya bayanin karanta muku da daga cikin littafin abin da ya faɗa a cikin Minhajus Sunna. Ya faɗi wannan ne a cikin mujalladi na 7. Ya faɗi wannan ne a cikin mujalladin shi na 7. Mujalladi na 7 a shafi na 137 zuwa 138, inda yake siffantawa cewa wai Sayyidina Ali lokacin da ya wafati, a cikin sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke yin fushi da Sayyidina Ali kuma suke zagin shi, har ma suke yaƙin Sayyidina Ali. To wannan za mu ce yayi magana ne, Ibn Taymiyyah yayi magana ne guda biyu. Sayyidina Ali akwai hadisai da yawa da suke magana akan shi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya ce sahabbai fa yi magana akan su, sahabbai ya ce wai suna zagin Sayyidina Ali. A cikin sahabbai akwai masu zagin Sayyidina Ali, akwai wanda suke fushi da shi, akwai hamma wanda suke yaƙin Sayyidina Ali. To Ibn Taymiyyah shine nan yi wannan maganar. To wannan abin da za mu ce shine nan yana nufin cewa su sahabbai suna sane da maganar manzon Allah, amma suke take maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuhibbuka illa mu'minin wa la yughdibuka illa munafiqan. Ba wanda zai so Sayyidina Ali sai mumini, sannan kuma ba wanda zai ki Sayyidina Ali sai munafiki. Kana nufin sahabbai duk sun sabbanti da wannan sifofin kenan, sun sabbanti da sifofin munafikai, tunda kace a cikin sahabbai akwai wanda suke kin Sayyidina Ali. A'udhu billahi min hadha kalam. Wannan magana ce daga bakin Ibn Taymiyyah, a'udhu billahi. A ciki yake cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam li umrika ya bani shash wallahi laqad azantani. Duk wanda ya zagi, duk wanda ya taba Sayyidina Ali, to gaskiya ya cuci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya cuce ni ne. Qala bal man aza aliyan faqad azani. Duk wanda ya cutar da Sayyidina Ali, to haƙiƙa ni ya cutar. To a'udhu billahi. Kuma kana siffantawa cewa wai sahabbai ne nan suke cutar da Sayyidina Ali har suke zuwa yaƙin, suke yaƙin Sayyidina Ali. A'udhu billahi. To nan zan dakata nan. Akwai maganganu da yawa wannan da ya duk man baku difa'i ne da muke so ku zo ku kare maganganun Ibn Taymiyyah akan da abubuwan da ya faɗa akan abin da yake siffanta shi hannunmu da su. To wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kuma ya tabbata kuma yana cikin littafin ku, duk kun san da su, amma kuke zuwa kuke ɗauko abin da ba ruwanku akai. Malam, bismillah, ka zo mana da abin da ka zo da shi.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mun ji daɗi sosai kasancewar yadda shi Malam Mujtaba ya fara yin bayani, sannan Malam Misbahu ya biyo baya. Yanzu kuma idan Allah ya yarda ni zan ƙara mana Bayan kun ji abubuwan da Ibn Taymiyyah ya koyar, za mu tabbatar muku da aƙidarsa wadda ya koyarwa ɗalibansa kuma da yadda suka biya. Muna bin sa bashi. Ni na ƙalubalanci Musa Asadul Izala idan su malam sun ɗaga masa ƙafa. Ni ban ɗaga masa ƙafa ba. Muna alfahari da shehina, ina alfahari da shehina, kuma duk inda na je zan daki ƙirji in ce ni almajirin Shehu Malarisin. Na san kai ma kana alfaharin kasancewar ka ɗan gidan Ibn Taymiyyah. Idan ka cika aifaffe duka abubuwan da aka tattauna, an tattauna abubuwa aƙalla ina ji sun kai 8 ko kusa da haka, ka fito duka ka kare. Na farko muna bin ka bashi, ka zo ka faɗa mana, ka zo ka tabbatar mana inda aka ce kowa yana da kowa ba shi da farko. Ibn Taymiyyah a al-ahwadisu la awwala laha ko? Ibn Taymiyyah yana jayayya da ayar Ubangiji da yake cewa huwal awwalu, shine na farko, ko kuma wannan awwalin za a iya ta ammawa ne gaba ɗaya, kowa da kowa zai iya ɗauka shi ma huwal awwalu. Abin da Ibn Taymiyyah yake ke nufi kenan da al-hawadisu la awwala laha. Na biyu, yana inkarin ayar nan da take cewa inna halakna samawati wal arda fi sittati ayyamin, babu ita ne ko me ya faru? Ga ayoyi nan da yawa Allah yake cewa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Duk wannan ayoyin an shafe su kenan. Na biyu, ya ce annabawa masu zunubi ne, suna yin laifi, suna yin laifi. Kuma ba ma annabawa ba, mala'iku, baka ji abin da Allah yake faɗa kansu ba ne? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Idan har mala'iku za su samu wannan martaba a gurin Rabbul Izzati, kana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai kai ya samu wannan abun ba?
Ya wuce.
Na biyo ka bashin wannan guda biyu kenan. Na uku, ya ce manzo Allah ma ƙiri-ƙiri ya fito ya ce yana zunubi, har ya kafa hujja da cewa wai wa inna liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Wai manzo Allah an yafe masa saboda yayi zunubi a baya, shi yasa aka yafe masa. Duk a cikin magabata duka a kawo mun wanda ya fassaranta ayar nan a haka, wa'anda suke ganin girman annabi nake nufi, ba ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah ba. Na huɗu, ya ce Nana Fatima tana da rauni, tana da rauni imani, tana da rashin juriya. Nana Fatima tsokar jikin manzo Allah ce. Nana Fatima annabi ya ce duk abin da zai cutar da ita yana cutar da shi. Nana Fatima ake taɓawa, kuma haka ana son annabi a taɓa tsokar jikinsa, duk abin da ya cutar da ita ya cutar kai, saboda fasan da annabi yake mata fa cewa Aliyu ba zai ƙara mata kishiya ba, saboda duk abin da zai cutar da ita yana cutar da annabi. Na gaba kuma ya ce Sayyidina Abubakar shi ma da rauni a imani. Ya ce sahabbai suna cutar da Sayyidina Ali, kuma bayan manzo Allah ya ce duk wanda yake son Sayyidina Ali mumini ne, duk wanda yake fushi ko yake kin Sayyidina Ali munafiki ne. Yanzu shin kuma aka rama Allah ba shi kadai ba ne, akwai wani bidiyo da na gani kwanaki, wani har rantsuwa yake yi ma yake cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Wallahi kwanaki na ga wani bidiyo da ke yawo a social media, wai Sayyidina Ali yake cewa munafiki. To ma idan ma aka raba kallahu, in shi babansu ya faɗi wannan abubuwan, me abun mamaki idan ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya fito ya ce annabi, iyayen annabi suna wuta? Me abun mamaki shi kansa ga abin da ya haifar nan
na barna da ta'addanci.
Ka zo ka dasa mana bala'i a ƙasa, a duniya ma afwan, ka dasa mana bala'i a duniya, ka tafi ka bari, gashi yanzu abin da ake faɗa. Wai ba kunya ba tsoron Allah, har littafi mutum yake iya rubuta guda wanda yake so ya tabbatarwa al'umma cewa iyayen annabi suna wuta. Kuma wannan almajiran Ibn Taymiyyah ne. Wanda ya taba annabi fa, akwai wani da ya taba ya ce annabi bai adalci ba, shine annabi ya ce masa ya je gida ya tambaya. Zulkhuwaisiri ya je gida ya tambaya, ya tambaye babarsa waye uban shi, dan zina ne. Mai salula dan zina ne. Allah ya sa mu dace.
Akwai bincike
Akwai aje na biyo sa bashin wa'annan kafin mai ƙari tukun.
Na'am, za mu shiga cikin littattafan almajiran Ibn Taymiyya mu ji me suke faɗa akan shi Ibn Taymiyya. Na farko akwai baiti mu akramakallahu, Imam al-Busiri ya zo a ƙarni na 5 ne, Ibn Taymiyya ya zo a ƙarni na 7. Imam al-Busiri saboda san da yake manzo Allah, saboda ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi, da ya tashi cewa ya da madda adhun nasara fi nabiyihum, duk abinda nasara suka faɗa akan annabawansu ku aje su a gefe, kar ku bauta masa, kar ku bauta Annabi Muhammadu, kar ku ce masa dan Allah, amma duk abin da kuka yi niyya na sharafi ku faɗa akan Annabi. To bari ka ji su kat kat almajiran Ibn Taymiyya suke cewa a ul anna judihi ma shi'ita la raddan wala asaman. Duk abin da kai niyya ka faɗa akan Ibn Taymiyya ba uban da ya isa maka raddi kuma baka da zunubi akai. To akwai uban da zai yi raddi. Ni na kalubalanci duk uban da ya faɗi wannan abu, ni na kalubalance shi. Kuma Asadul Izala, idan ka isa ka fito ka ce wannan abin almajiran Ibn Taymiyya ba su faɗa ba, kuma ka tabbatar da cewa babu raddi akai kuma ba zunubi akai duk abin da aka ce wa Ibn Taymiyya. Kaga kullu duk abin da aka ce ko ma me har Allah za a iya ce masa kenan. Tun da daman su kullun su kullu ta komai da komai suke ɗaukowa, kullun kullu suke amfani da ita. Na kalubalance shi ya fito ya kare maganar nan idan ya isa. Sannan za mu tafi, za mu shiga cikin Uqudud Duriya. Wanda yake kallo na idan yana da shi sai ya buɗe irin wannan bugun na, ya buɗe shafi na 299. Mu dai kamar yadda muka sani tun muna 'yan mutsi-mutsi ake koya mana Manzumatul Qurtubi, ake ce mana a jalla an tashbihi wa tamsili. Shi Ubangiji ya ɗaukaka daga a ce ga kama da shi ko ga misalinsa. Kaga wannan ba isa a siffanta Ubangiji ba kenan, ba isa a siffanta Ubangiji ba kenan. Alqur'ani yake cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ayar Qur'ani ce take faɗan Allah ba shi da kama a ko ta ko ina, ma'ana siffarsa babu wanda ya isa ya ce maka gata gata gashi yadda yake, baki ne, fari ne, ja ne, mutum ne, aljani ne, babu wanda ya isa. To bari ku je abinda almajiran Ibn Taymiyya suke faɗa akan Ibn Taymiyya a cikin Uqudud Duriya shafi na 299, inda suke cewa ma za ya ƙulul wasifuna lahu. Alwasifuna masu siffanta shi Ibn Taymiyya me za su ce game da siffarsa? Wasifatuhu jallat anil hadiri anil hasiri. Bayan shi siffarsa ta ɗaukaka akan wani ya zo ya ce gata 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 gata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ne kawai yake da irin wannan siffa. Amma gashi sun ba wa Ibn Taymiyya cankwaranƙwan, sun ce masa gashi mun baka kyauta. Yau da annabi aka ce yana da na akwai abubuwan da na fahimta. Kaga ina can magana da na fara kawowa da Ahmad da Atun Nasara, su kuma da suka zo sai suka fi Imam al-Busiri ma zakewa akan kuma Ibn Taymiyya, shi kuma ya zake ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ban fahimta anan ba, shin suna so yayi sun kambaba Ibn Taymiyya ne sama da manzo Allah? Ko me suke nufi?
Haka ne, yayi sun shayi.
Ni tun da nake ban taɓa jin wanda ya faɗa wa annabi haka ba, amma gashi yau sun faɗa Ibn Taymiyya. Wannan Uqudud Duriyan da a ce baitocin manzo Allah aka tara a ciki, da duk Allah ya musu rahama.
Wallahi.
Da ko da iya wannan kawai Allah zai musu rahama. Allah ya samu dace. Mun ji inda suke cewa siffar Ibn Taymiyya ta ɗaukaka, babu wanda zai iya yin siffar ta ce gata gata. To mu tafi cikin shafi na 316 a cikin Uqudud Duriya. Waye yake kara sama da ƙasa? Waye yake kara komai da komai? Allah. Man yakhluqukum bil laili wan nahar. Ayar Alqur'ani ta tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake yin kariya. Amma bari ku ji inda suke siffanta Ibn Taymiyya da shi yake yin kariya. Ya khali'ul islam min a'da'ihi, ya wanda yake kare musulunci, har da kirama kamar yadda muke zuwa mu ce ya Allah ya Rab, su har kiran shi suke ya khali'us samawat, ya khali'ul islam, ya mai kare al-islam musulunci min a'da'ihi. Ko har in ka je ga zaka ji ana ya wahidud duniya, Ya wanda shi kwal ne, shi kadai ne a duniya, shi kadai ne, fardu samadi ne shi ma. Ya wahidu duniya alladhi bi ulumihi. Akwai kuma a gaba za a ji suna cewa ya hamilul aba'i an mustansirin, ya mai ɗauke nauyi, ya mai ɗauke dukkan nauyi, an mustansirin, da duk wanda yake neman taimako, ya wanda yake ɗauke masa bala'i. Ma'anarsa kenan. Har da kira fa, ya wanda yake ɗauke dukkan nauyi, ya wanda yake ɗauke dukkan nauyi, ya kashiful gumma'i, ya mai yaye dukkan baƙin ciki, ya mai yaye dukkan baƙin ciki, an mustanjidin, ga duk wanda ya zo a fusace na neman a yaye masa baƙin ciki, Ibn Taymiyyah ne ke yayewa. Ya dafi alfaqati, ya mai ɗauke talauci, an mustarfidin, ga wanda ya zo a jigace yana neman a ɗauke masa talauci. Wannan Ibn Taymiyyah kenan. Idan muka ƙara gaba muka je shafi na 326, za mu ƙara jin wani bullet ɗin a wajen. Alƙur'ani, in ka ɗauko ƙur'ani, Fatiha ita ce sura ta farko. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin, iyyaka na'budu. Kaga iyyaka na'budun ma, to sun je suna ya sun bashi kenan. To saura iyyaka nasta'in ɗin, mai taimako. Bari ku ji inda suka bashi ma shi yake taimakon su. Suna cewa lam ajid ba'dahu ala dahri mu'inan. Shi fa tun to wani irin Allah ne wannan ma yake mutuwa tukun. Lam ajid ba'dahu ala dahri mu'inan. Shi fa tun da Ibn Taymiyyah mutu ba a sake taimakon sa ba. Ba wanda ya sake taimakon sa, sai dai kawai ya zauna ya je gefe ya ta hawaye. Asadin sunna, kana da littafin nan kuwa? Ko kuma sai shishigi da gulma da munafici, abin da babu wannan gidanku ne, abin da ya kamata a ce ma ka haddace shi ne. Kamar yadda mu muke da yawan mahaddata diwani, muna alfahari da gidanmu ne. Ya kamata a cikin ku a samu mahaddata uqudud duriya wallahi. Mahaddatansa, kangararrun mahaddatan uqudud duriya ya kamata a samu. Shawara ce. A cikin almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu akwai wanda sun haddace diwani kamar Fatiha, kuma da ma'anarsa da fassararsa da komai yana kansu. Wannan littafin naku ne, ya kamata ku je ko rubuta shi za a yi a dinga sha domin ya zauna ya zauna, domin ku san abin da ake faɗa a ciki. Na ƙalubalance ka, ka fito ka kore cewa Ibn Taymiyyah baya taimako kamar yadda yake a cikin wannan littafin. Na bi ka bashi. Idan muka ƙara gaba muka je feji na 351. Na'am. Ramu buluga maqamikal ali, malamai da yawa sun buƙaci kaiwa matuƙa a wajen makamin kan nan maɗaukaki, wa ma alimu, sai dai ba su sani ba, bi annaka fil ma'ali, cewa kai fa ɗaukakar ka auhadu, kai kaɗai ne, ba wanda ya isa ya kamo ka. Ƙwal. Tofa. Tofa.
Duk wannan fa wai Ibn Taymiyyah Ba wai ana siffanta manzo Allah.
Ibn Taymiyyah ne yake faɗa. Ba fa manzo Allah ake siffanta ba, Ibn Taymiyyah ake siffantawa ba.
An siffanta manzo Allah sun fito suna
An siffanta manzo Allah sun fito suna ke, to wanda ba dan shi ba da ba halicci duniya ba, ba dan annabi ba da ba halicci wuta ba, ba dan annabi ba da ba yi aljanna ba. Aljanna wajen hutu ne ga masoyansa, ga mabiyansa. Wuta wajen azaba ne ga makiyansa da wanda suka saba masa. Annabi fa kenan. Ibn Taymiyyah fa.
To, ba mu sani ba.
Ibn Taymiyyah fa.
Sani ina ga. Su faɗa mana ba su bi shi.
Mun bi ku bashi. Sannan idan muka shiga li'ilafi Quraishin, me Allah ya ce? Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min a. To bari ku je da Ibn Taymiyyah yake amintarwa daga tsoro. A shafi na 365. Yawwa, wa hum nuru anwari, Ibn Taymiyyah.
Wannan hum ɗin ba irin ta girmamawa ce fa hum ɗin nan ma ba. Ba a cewa huwa nuru ba, irin ta girmamawa ce hum ɗin. Wa hum nuru anwari shine hasken hasakina. Yau da annabi aka ce wa nuru. Ko da yake ibn a wannan Asadul Izala ma yana inkarin sunayen Allah da aka ba manzo Allah, kuma a cikin sunayen Allah akwai nuru a ciki. To gashi almajirin Ibn Taymiyya ya ba Ibn Taymiyya suna Nuru. Ban ji Asadul Izala mai sanya gyara izala, mai rubuta account number a bayan bana ana karatu. Me amfani account number? Duk duniya ban taba ganin malamin da yake rubuta account number a bayan bana ana karatu ba sai Asadul Izala.
Bara mana.
To ya je ya fara gyara wannan. Ibn Taymiyya ma an bashi suna Nuru. Wa sirru haqa'iqi wa hum unsu ta'nisi wa ma'amanu khifati.
Allahu nuru samawati wal
Ibn Taymiyya shi yake amintar da ni daga tsoro na. Wannan shirka ce. Duk wanda ya yarda da wannan tun daga zamanin Ibn Taymiyya, ka gangaro kan almajiransa su Ibn al-Qayyim, ka gangaro su Ibn Abdul Hadi, ka gangaro kan su Ibn Usaimin, ka gangaro kan na cikin gida Najeriya, ka zo Kaduna ka je gidan su Asadul Izala. Duk wanda ya yarda da wannan mushriki ne, ba za mu masa mu'amala ta musulmai ba saboda mushriki ne, ko waye kuma ko dan uban waye.
Bilfi'il a yi haƙuri, a bar shi haka, mu je gaba.
Mu je shafi na 315, inda kuma bari ku ji wani abu kuma mai girma. Mai girma.
A rufe mana
Wannan fa fadala ce fa ta kabarin Ibn Taymiyya zan karanto muku fa fadalar kabarin Ibn Taymiyya.
Kabari ma.
Kabarin Ibn Taymiyya fa ana kushe ziyara, ana hana ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, amma bari ku ji irin fadalar da suke faɗa akan ziyarar kabarin Ibn Taymiyya.
To fa.
Suka ce qib in mararta bi Qasiyuna, qib ka tsaya idan ka je wucewa ta Qasiyuna, Jabalul Qasiyuna, waje ne da aka binne dan gidan shi Abdul Qadir Jilani,
Jilani, na'am.
ana ce masa Musal Qasiyuna, sunan dan nasa kenan. A wajen aka binne Ibn Taymiyya. Suka ce to da zarar ka je wajen to ka tsaya. In dai kana tafiya to qif in mararta bi Qasiyuna ala tara, idan ka je kana tafiya kawai kana zuwa Qasiyuna to ka tsaya. Saboda me? A wannan fa gurin fa, a wannan gurin fa fihi darihul alimul mutafarridi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi.
A wannan gurin fa ka tsaya ba kan a daidai Qasiyunan nan akwai kabarin alim masani almutafarridi wanda shi kadai ne, fardu ne shi.
Wal'iyazu billah.
Ta wa ajib liqabarin damma bahran zahiran bil fadl yakzifu bil ula was sudadi. Shi yana mamakin wannan kabarin ma da ya zo ya haɗe ya karɓi jikin Ibn Taymiyya, wanda shi ba kabarin ma fa ko kana zuwa za a baka fadala, kana zuwa za a kwaranyo ma da in ɗaukaka kake so tafi kabarin Ibn Taymiyya, in sarauta kake so tafi kabarin Ibn Taymiyya, duk abin da kake buƙata wasu udadi da sa'ada ko me kake buƙata kawai ka tafi kabarin Ibn Taymiyya.
Amma kar ka je gurin manzo Allah.
Amma kuma suna hana kar a je gurin manzo Allah.
Wal'iyazu billahi.
Dan Allah dan annabi, ko tunda ba ku yadda ana tausali da annabi ba, dan Allah dan Ibn Taymiyya,
Ya Rab.
Wa sun fi jin wannan.
Musa Asadul Izala, ka fito ka ce abubuwan nan da muka faɗa ƙarya ne kuma babu su.
Sun fi jin wannan.
Ƙage ne.
In akwai su ka kare, in ba haka ba ka zama mushriki da kai da wa'anda suka yarda da wannan aƙidar kaf.
Ba za mu muku mu'amala
Ba za mu muku mu'amala ta musulunci ba.
back to sender.
Ba za mu muku mu'amala ta musulunci ba. Ba za mu, muna ƙara mai ba za mu yi ba. Kuma mu muna son annabi.
Sallallahu alaihi.
Darajojin annabi ma ba a yi komai wajen faɗarsu ba. Jawahirul Ma'ani yanzu aka fara karantawa.
Yanzu aka fara.
Kuma baka isa ka hana karantawa ba.
Wane ne shi?
Ba a yi komai ba fa wajen faɗan girman annabi, ba mu fara ba. Sharar fage ma ake yi. Wani abun ma sai mun je kiyama tukun. Sai mun je kiyama za ka ga yadda ake girmama annabi a can.
Za mu yi kallo.
Nan ai ba komai ba ne ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan Ibn Taymiyya, Asadul Izala, ka fito ka kara abubuwan nan da muka faɗa. Dan Allah dan Ibn Taymiyya, idan baka yi ba daga ranar da kai da wa'anda yake bin ka kawai, ko ma ba daga ranar ba, Duk wanda ya ce min mushriki sunansa mushriki. Babu ɗaga kafa. Kawai wa raddallahu allazina kafaru bi ghairi. Kana mun zama. Ba iyayenmu Allah saka musu da alheri. Sun yi ƙoƙari wajen danne zagi da ake musu. Mu ba za mu iya ba. Idan ka zo da mota ka taka mu, ka tafi da za mu ɗauko mu bi ta kanka. Kuma ga ka tafi mun biya da ita ta kanka. Mun bi kanka daga tafila. Ka zama tarihi. Ba zan ba wa shi a malam miji sai mana hatama. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa. Wanda muka kuskure ciki.
Akwai wata magana ɗaya da yake magana akan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa. To kau ka manta lokacin da aka kai gawar Ibn Taymiyyah aka dawo, ya aka yi da makarar?
Cinye ta suka yi tas. Tas suka ci.
To shi wannan me wannan makara fa da aka ɗauki gawa akai, aka ɗauki gawa Ibn Taymiyyah akan makarar da aka dawo. Makarar nan aka nemi ta
Ita kanta makarar inda zaka ji irin fadalar da suke faɗa.
Tawassuli na ga ranar ya ɗauko motar shi Ibrahim yana nunawa wai ana tawassuli da wai ana gina ma motar shi Ibrahim. To motar shi Ibrahim har yanzu tana nan a raye, amma ta ɗauki shi Ibrahim ne lokacin shi Ibrahim yana matsayin yana raye. Shi yasa motar tare To ita wannan makara ta Ibn Taymiyyah an cinye ta yanzu ba labarin ta ba.
tare sun tafi sun je sun yaɗa. Ba ta gidan tarihi.
Allah ya kyauta.
Malam Hassan, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Malam Musbahu, Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice dukkan wannan karatun da aka yi dai Malam Hassan duka da wanda muka yi da wanda na yi da wanda Malam Musbahu ya yi ya haɗa shi ya ƙara bayar da shi a ɗan takaicen karatu, kuma sannan ya ƙara biyantowa da hujjoji. Dukkan wannan abun na farko dai muƙaddara a farko ya ƙaryata ayoyin Ubangiji na cewa Allah baya bai turo annabawa ba ma'asumai, dukansu suna yin sabo. Kuma ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ƙara jaddadawa akan shi. Bayan ya yi amu kuma ya zo ya khas keɓance manzo Allah ya ƙara jifan shi da wannan kalma. Bai bari ba hakan ma ya ƙara gangarawa ya tafi kan Nana Fadima, ita ma ya faɗi kalamai a kanta, ya faɗi Sayyidina Aliyu, Sayyidina Abubakar, duka kowa ya bi ya ɓata. To amma kuma duk wannan duk ba laifi ba ne ba. To amma ga dai nasu a cikin gidansu, littafinsu Uqudud Durriya, ga sunan duk abubuwan da ya aikata, duk abubuwan da almajiran shi suke faɗa, duk irin siffofi da suka ɗauka suka bashi. Ba wani siffa yanzu da basu ɗauka sun bashi ba na Ubangiji. Bacin mu kuma gashi duk an faɗa mana Shehu Ibrahim duk abin da ya yi bai taɓa allanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Auliya'u da sufaye na baya duka gabaki ɗaya ba wanda ya allanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma ana cewa ka siffanta shi duk yadda ka so, in dai baka kira shi da annabi baka kira shi da Allah ba, baka bauta mishi ba, mai ka faɗa mishi komai amma kar ka bauta mishi, duk ba ma yin haka. To amma shi duk ga wasu kalamai nan wa'inda ko da ba mu zo mun ce gashi nan ana bauta mishi ba, da an ji maganan an san me hakan yake nufi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya fahimtar da mu da su baki ɗaya. Wannan ba wai muna yi ba ne don mu takali rikici ko wani a'a, a koda yaushe su suna ganin su suke kawo mana hari, kullum suna kawo mana hari, suna haɗa faɗa. To ganin hakan a kullum su yi mana mi musu, su yi mana mu zo mu tare, ba wai yana nufin mu ba mu da abin da za a faɗa musu ba. Gashi nan kaɗan daga cikin abubuwan da suke yi su ma, wanda suka fara tun Ibn Taymiyyah har yanzu kuma ya dasa su a kai, kuma suna kai har yanzu suna ci gaba da yi. To amma insha Allah idan sun janye za mu janye, idan kuma sun ce a ci gaba za mu ci gaba. Duk abin da suka kawo suka ɓata za mu zo mu tare, mu ma za mu kawo nasu sai su ma su zo su tare. Kamar yadda mun tare firiyar tafsir aikam duk abubuwan da ya kawo su Jawahirul Ma'ani duk mun kawo mun tare, ka zo ka tare har firiyar tafsir duk gabaki ɗaya. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ƙara mishi tsawon rai, Allah ya ƙara mishi lafiya da ɗaukaka. Maƙiyan shi na fili da na ɓoye Allah ya ɗaura su, Allah ya ɗaura shi a kansu. Allah kar ka bar su daidai da kiftawar ido su ci galaba a kan shi. Allah ka bayyanar da masu buƙatar fahimtar gaskiya, wa'inda kuma ba za su fahimci gaskiya ba Allah ka san yadda za ka yi da su. Allah mun bar maka ragamar mu, Allah ka iya mana a dukkan al'amuranmu. Wannan abu muna yi ne ba wai don mu ci mutuncin wani ba ko mu wulaƙanta wani ko mu tozarta wani, bal sai dai don mu kiyaye gidanmu, don mu kiyaye addininmu, don mu kiyaye martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka dafa mana, Allah ka yi mana bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da sal Fatiha kula shamu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر والهادي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر والهادي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال أبو يا وانا karatu.